Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka nushur. Da yammaci kuma sai ya ce Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikal masir. Wannan addu'a asali riwaya ne na sahabi Abu Huraira radiyallahu an, Abdurrahman bin Sakhar. Sannan kuma riwaya ce ta Imam At-Tirmizi rahmatullahi alai, hadithi na 3391 a cikin Sunan nasa, kuma tahqiq na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya tabbatar da cewa a fahimtarsa hadithi ne wanda yake mai kyawu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa mu dace. Daga cikin addu'o'i da fiyayyen halitta yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da safiya sai ya ce Allahumma bika asbahna, ya Allah, zuwa gare ka muka wayi gari. Malamai suka ce a wurin nan akwai ɗan takadiri, ana kaddara wani abu, shine Allahumma bi ni'matika wa bi dhikrika asbahna. Ya Allah, dalilin ni'imarka da kuma ambatonka muka wayi gari. Saboda ka kwanta a bacci gari ya waye ka tashi, ai ni'imar Allah ce. Ba kowa ne yake kwanciya ya tashin ba. Wani ba zai iya tashi ba, Allah ya ɗauki rayuwarsa. Wani ba zai iya tashi ba, yana duniyar amma bai san ina yake ba. So ashe ni'imar Allah ce ta sa muka wayi gari. Sannan kuma da ambaton san za mu buɗe bakin mutum da Allah ya wayar da mu, gari ya waye da mu, muna cikin halin lafiya. Sannan wa bika amsaina, da ni'imarka muke fatan za mu yammata. Yanzu gari ya waye na amto, da ni'imarka muke fatan zuwa ga yamma. Ni'imar da ta sa gari ya waye da mu lafiyan mu kalau, muna fatan wannan ni'ima taka za ta sa da ikonka mu kai zuwa ga yamma. Wa bika nahya, rayuwar mu gaba ɗaya taka ce, zuwa gare ka muke rayuwa. Wanda yake bayyana mana a Musulunci babu part time Islam, shi Musulunci full time ne. Idan za mu yi Musulunci, dole mu amince komai muke a duniya addini iya da ta cewa a cikinsa. Addini na da ta cewa a rayuwarmu a gida, na da ta cewa a auratayyanmu, na da ta cewa zamantakewanmu da iyali, addini na da cewa a kasuwancinmu, addini na da bakin magana a cikin tafiye-tafiyenmu, addini na da bakin magana a cikin mu'amalarmu, addini na da bakin magana a cikin haƙƙin makwabtanmu, addini na da bakin magana a cikin siyasarmu, addini na da bakin magana a makarantarmu, a makabartanmu, a duk inda muka samu kai. Dole mu amince rayuwar nan dukka tamu ta Allah ne, kuma ba ma yin wani abu na rayuwa sai yadda Allah yake so a yi shi. Shi yasa wannan kuskure ne mai girma a yanzu da ake samun 'yan duniya da suke ɗauka wai akwai wani abun da babu addini a cikinsa. Akwai 'yan duniya da ke gani ko suna ga aure ba za a bi addini ba, sai kuma a zo a ɗaura a aure a masallaci, liman ya yi addu'a a gama, daga wurin sai a wuce sabon Allah. Akwai waɗanda suke fahimtar hatta siyasa ba ta da wata da addini. Jahilci ya hana su gane ita kalmar siyasa ma Larabci ce, ba Hausa ba ce. Ita siyasa Larabci ne, kuma a hadithi aka santa. Wani hadithi? Kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Ita kanta kalmar siyasa ba Larabiyar kalma ne, ba Bahaushiya ba. Kuma Annabi ya ce Banu Isra'ila annabawansu ke musu shugabancin siyasa. So amma jahilci sai sa wani ya ɗauka yanzu akwai wani abu na rayuwa da addini bai magana a kansa ba. Ai dukkan wani abin rayuwar duniya da ka cire addini, sunansa halaka. Ana cire addini to an halaka a cikinsa. Don haka wa bika nahaya, zuwa gare ka muke rayuwa, wa bika namut, zuwa gare ka muke mutuwa, wa ilaikan nushur, kuma zuwa gare ka muke tashi. A nan nushur iya nufin tashi daga kabari gobe kiyama, amma sai aka kawo shi a ƙarshen addu'ar safiya. Saboda me? Saboda tashi daga kabari a lahira iya kama da tashi daga bacci a duniya. Wato tashin da muke mu kwanta yana kama da mutuwa. In mun tashi da safe to yana kama da tashin lahira. To shi yasa ake so baccinmu ya riƙa tunatar da mu kwanciyan kabari.
Wayewan gari ya riƙa tunatar da mu fa akwai ran da rayuwa za ta kare, a tashe mu a lahira, kowa kuma ya tarar da aikinsa na alkhairi ko sharri. Wa idza amsa, idan yammaci yayi kuma, kala, sai ce: Allahumma, ya Allah, bika, gare ka, amsaina, muke yammata. Ai ya Allah, da ni'imarka muke yin wannan yammaci din. Wa bika asbahana, da kuma ni'imarka muke fatan daga yammacin nan gari zai waye da mu lafiya kalau. Wa bika nahaya, zuwa gare ka rayuwar mu duka take, zuwa gare ka muke rayuwa. Wa bika namutu, kuma zuwa gare ka muke rasuwa. Wa ilaikal masir, kuma zuwa gare ka ne za mu tafi. Kaga a yammaci sai aka ce tafiya, saboda me? Yamma yana dab da aje gida a shiga ɗaki a kwanta. To shi kuma wannan iya kama da rasuwa. To rasuwa kuma komawa ne zuwa ga Allah. To sai aka kwatanta dare da zuwa a kwanta, yana kama da ran da rayuwa za ta kare mana, a buɗe ƙasa abun nemo a kabarinmu. Mafhum? Tayyib. Don haka kullum abin da muke koya daga cikin manyan darussa shine wayewan gari iya tunatar da mu akwai ran da rayuwar nan za ta kare, sai gari ya waye mana a lahira, sai a taso da mu a kabarurrukanmu. In za ka je ka kwanta kuma, sai ka tuna a kanka akwai ran da yadda ka kwantar nan za a kwantar da kai a kabari. Za a shiga a gyara gadon kabari, a ɗauko mutum a lulluɓe shi. Mai a duniya kana lullubuwa da bargonka, wannan sai a lulluɓe ka da farin mayafi, sai a rufe ka, sai a ɗauko itatuwa a ɗora, yana kama da rufin ɗin ɗakinka mai iya yiwa ko ɗakin da aka maka a ɗaki. Shikenan sai a barka. To kullum ka kwanta tunawa kanka haka, akwai ran da za ka shiga ramin da ko ba za a ƙara tashi ba. Akwai kwanciyar da kuma mai yiwuwan an yi ba za a farka ba. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ya ɗauki rayuwarmu da imani. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi sa mu wanye lafiya. Addu'a ta gaba, Ustaz, ikra.